Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama domin sayan fili su bayyana ra'ayoyinsu, wala Allah ko jam'iyyun adawa, domin wato jan hankali wa ita gwamnati mai ci ko kuma kalubalanta ta akan wani abin da suke ganin ta kasa. Wannan shiri da yakan ba wa kowa dama ne, baya goyon bayan kowace jam'iyya ko kuma kowane ɗan takara. Shiri ne wanda ke zaman kansa, kowa idan ya ga dama yakan iya zuwa domin ya zo shi ya bayyana ra'ayinsa da kuma manufarsa ga al'ummar ƙasar nan da ma mazaɓarsa da dai sauran al'ummu. A yau ma kamar yadda aka saba, suna na Abdul Fattah Hassan, na saba gudanar da shirin inda zan jagoranci shirin, inda a yau shirin ya yi babban samu, ba ma cewa babban kamu, muka yi babban samu inda muka samu wato mai girma wanda ya taɓa neman takarancin shugabancin ƙasar nan kuma shugaban kamfanin wato a wani kamfani na fasaha wanda yake a nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma sananne ne a shafukan sada zumunta, sananne ne a shirin wato a siyasar ƙasar nan, wato matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa kuma mai fashin baki akan al'amuran siyasa, wato Honorable Adamu Garba. Amma kafin gabatar muku da shi, za mu je hutun rabin lokaci, inda yau maudu'in namu za mu yi dubi ne dangane da bayan nasarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sai me, da abubuwan da ake tsammani daga wajen gwamnatin nan. Wasu suna can sun naɗe kafansu, sun naɗe hannayensu, suna jiran cewar, wasu ma suna tsammanin wasu ababe masu gibi, wasu ma suna ganin cewar a yi shinkafan, a yi sa naman kuma su ci naman, watakila su ci shinkafan, watakila su ci a su ba za su ci tuwo ba amma za su ci shinkafan, ko kuma za su ci ba za su ci tuwo ba amma za su ci naman, ma'ana a yi tsami a basu. Shin anya kuna ganin hakan zai dace? Na farko dai muna baku haƙuri saboda rashin fara shirin akan lokaci, wannan kuma ya samu asali ne daga na'urori, tare da fatan za a gafarce. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa shirin zai daura. Yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci cewar shirin ya yi babban samu, shugaban kamfanin na IPI wanda yake a nan birnin tarayya Abuja, yake kuma sarrafa abin da ya shafi sadarwa a ƙasar nan. Honorable Adamu Garba, barka da shigowa cikin shirin.
Na gode sosai, Abdul.
To alhamdulillah, muna baka haƙuri kasancewar ka jima cikin ɗakin wannan shirye-shirye wanda dukkanin ababen da aka yi ta tattabawa duka a gabanka aka yi. Muna baka haƙuri na zaunar da kai da muka yi na ɗan wani lokaci.
No, ba damuwa, ai mun ɗan yi hira mai kyau.
Na to alhamdulillah, mu fara da na farko, ina taya ka murna na samun nasara da jam'iyyar ka ta APC ta yi ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, bayan da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe wato zaɓen shekarar 2023, wanda tarihi ne maimaita kansa. Idan na ce tarihi ya maimaita kansa, an taɓa yin irin wannan wato Muslim Muslim ticket, wato shugaba musulmi kuma mataimakinsa musulmi. Idan muka leƙa baya za mu ga cewa tarihi ya tabbatar da cewa an taɓa yin irin wannan zaɓe, amma ba a kai ga tarihin bai zai kai ga wannan ba, saboda shi wancan an rushe zaɓen, duk da ma da ana ganin cewar Abiola shi ya ci wannan zaɓe tare da shi Baba Gana Kingibe, wanda kuma a lokacin ba su samu daman wato aka rantsar da su a matsayin zaɓaɓɓu ba, amma dai akwai tarihi da makamancin haka da ya nuna. A yau kuma gashi tarihi ya maimaita kansa, tarihi ya tabbatar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wanda ake ga musulmi ne, sannan kuma ga mataimakinsa Kashim Shettima musulmi ne. Yau gashi Allah ya kaddara sun zamo wato zababbun shugaban kasa da mataimaki wanda suke jiran gado. Mu fara kallon ya kalli nasarar da kuka samu da kuma irin yadda ka kalli zaɓen ya zo muku.
Eh, gaskiya wato wannan zaɓen yana ɗaya daga cikin wani zaɓe wanda muka sha wahala a kai sosai. Saboda matsaloli da ake ciki. Kamar yadda ka fara gabatarwa, harka na Muslim Muslim ticket yana ɗaya daga cikin abin da ya yi affecting namu, especially na 'yan uwan wanda ba musulmai ba da ma wasu musulmai wanda suke da ra'ayin a yi haɗayya. Ka gane? Sannan kuma da yake yana fitowa daga kudu, sannan 'yan takarkaru wasu daga cikin manya-manya guda biyu kamar su Atiku da Kwankwaso 'yan arewa ne. So muna zaton akwai rigima. Sannan kuma haka shi Peter Obi da ya fito daga can kudu, especially ta kudu maso gabas na ƙasa, nan ma kaga akwai matsaloli. So wannan shi yasa muka natsu muka yi ta dubiya yanda za mu yi concentrating energy mu ya kasance mun samo iya ƙuri'u da za su ba mu nasara. Cikin ikon Allah da yardan Allah, Abubuwa da muka shirya a ƙasa, Allah ya zo ya ba mu nasara.
To amma kuma jam'iyyun adawa suna kalubalantar wannan sakamakon zaɓe ne, wanda suna ganin cewar an yi harigido, ana ganin jam'iyyar ku mai mulki kawai ta yi karfa karfa ne, ta nuna ƙarfin mulki kawai ta ce ta ki ba da wannan zaɓe. Suna ganin cewar jam'iyyar ku ba ita ta yi mulki da ita ta yi nasara ba. Me za ka iya cewa?
Ai nake ga duk mutumin da yake adawa da nasarar APC kusan kamar yana adawa ne kawai da tsarin Allah. Shine ne a nawa tunanin. Saboda wannan jam'iyyar, shi kanshi dan takara Asiwaju Tinubu ya faɗi a jiharsa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, leader mu na party gaba ɗaya, shugaban fatin gaba ɗaya, ya faɗi a jiharsa. Shugabanmu na jam'iyya Abdullahi Adamu ya faɗi a jiharsa.
Ga daraktan yaƙin neman zaɓe.
Ga daraktan yaƙin neman zaɓe ya faɗi a jiharsa Plateau. Sannan kuma jigajigan 'yan siyasan mu wanda suke maganan Asiwaju a arewan Kaduna da Kano, Ganduje da El-Rufai, sun faɗi a jihohinsu, ko ba haka kai ba?
Lalle fa.
Sannan kuma Allah still ya bashi nasara. Sannan mutum ya ce ya je zai adawa, ka san kawai yana nufi ya bata lokaci ne. Shi yasa da na ga wannan protest da suka je office na INEC suna yi, abun ya ɗaure min kai. Na ce ni kan Dino Melaye ko yana so ya bata mana shugaba ne?
To, kamar yaya?
Saboda mu mun san da cewa shugaba wato Atiku Abubakar mutumin kirki ne, mutum ne mai daraja, mutum ne wanda yake ya san dattaku. Ko protest da aka yi na shekarar 2019 a zaɓe da aka yi, bai faje ba. Amma yanzu kai Dino Melaye ka ɗauki face cap ka bashi, ka ɗauki baki riga ka bashi, ka tura shi gaban INEC a wannan shekarun nashi.
Kwarai da gaske.
Shine mu muna ga dan Allah duk Annabi Dino Melaye ya fita mana da harkan shugaban mu, kar ya bata mana sunan shi. Ya yi iya ƙoƙarin shi, ya gina kanshi, ya kai daidai level nan, yana da iyali, yana da yan uwa, mutum ne mai daraja. Kar a zo a bata mana darajar shi. Dino Melaye ya fita daga harkar, su fita daga harkar shi don Allah don Annabi, kar a bata mana Su bar shi ya huta, Don Allah don Annabi su bar mana shi, ba ma sa bata mana shi.
Ma'ana dai su rungumi kaddara. Su bar shi ya huta, kar kuma su je su daura masa wani abu.
Abun ya isa haka. Ya za a ce protest bayan an yi press conference sun ce akan za su je kotu?
Sun gaya wa duniya.
Duk mutumin da ya ce zai je kotu, ai magana ya ƙare. Kuma matsaloli da ake samu na harkar siyasa, ba inda ake magance shi sai a kotu.
Kwarai da gaske.
Shi kuma ya sani, dukkan su gabaki dai sun sani. Yaya za a yi a ce wai har su zo su kaskantar da kansu, wai su ɗauki placard su je su tsaya a office na ne?
Su bi titi suna
Kuma PDP nan ita ta kashe kanta. Saboda ita PDP ita ta kori gwamna Kwankwaso daga party ya fita. Ita ta duk yadda ta yi ta kori Peter Obi ya fita. Jisan mutanen PDP su suka ce su ba ruwansu da wannan gwamnonin guda biyar, gara su aje su a gefe akan su saukar da mutum ɗaya, Ayu. Ba haka suka yi ba?
Lalle.
To sun yi ƙoƙari sun riƙe Ayun, Ayun ko jihar shi bai kawo ba. Sannan kuma sun yi asaran jihohi guda biyar, sun yi asaran Peter Obi, sun yi asaran Kwankwaso, mun ci zaɓe. To za su je su yi wa adawa, su yi wa kansu adawa. Kuma da Allah su fita daga harkan wazirin mu, su bar shi ya je ya huta, su daina bata mana sunan shi a
Kai dai ka gamsu da yanda aka yi zaɓe, kuma kana wato baka ji daɗin yanda ita jam'iyyar PDP ta fito tana zanga-zanga na lumana dangane da ƙalubalantar ita wannan sakamakon?
Wallahi abun kawai zubar da mutunci ne ma. Saboda kotu za su je, ba wani kalu in sun je gaban INEC, mai INEC za ta musu? INEC ne ta ba su zaɓe. Wai saboda Allah ka je PDP ne ta zube mutuncinta ya zama so kankantan yayi yawa ma, har wai suna ihu suna ole ole, wato barayi barayi, INEC ne ta sace musu zaɓe. Ka duba irin wannan abun kunya, a ce mutane miliyoyi su fita su yi zaɓe a ranar zaɓe, sannan ku fito ku zo kofan INEC, wanda ita sana'anta shine kawai ta karɓi result ɗin, ta faɗa waye ci waye bai ci ba, ku zo ku ce wai ta yi sata. Ta ina? Kaga wannan
To amma honorable, akwai abin da su jam'iyyun adawa suke wato zargin ita wato hukumar zaɓe, wanda suna gani ya kamata dole su amayar mata da abin da yake damun su na kalubalantar ta, saboda mun ga cewa a ɗakin tattara sakamakon zaɓe da kuma wato bayyana wanda ya ci zaɓe, mun ga inda shi wato a Dino Melaye, kakakin shi wato ɗan takarar jam'iyyar ta PDP Alhaji Atiku Abubakar, mun ga inda ya tashi a cikin wannan ɗakin taro din yana kalubalantar shi hukumar wato shugaban wato hukumar zaɓe din, yana gaya musu cewar me yasa a ƙoƙarin da suka yi da kuma alkawarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ta cewar za a tabbatar da cewar an yi zaɓe ingantaccen zaɓe, amintacce kuma yardajje a wajen kowa, na cewar za a yi amfani da wannan sabon na'ura ta BVAS ɗin nan, wanda su zargin da suke cewar shine abu na biyu shine ita hukumar zaɓe ta gagara, ta gaza wato gudanar da zaɓen kamar yadda ta yi alkawari tun farko. Sannan abu na biyu, bata ɗaura wannan sakamakon zaɓe a shafinta na yanar gizo kamar yadda ta yi alkawari tun farko ba. Sannan na biyu, suna zargin wannan kati, wannan na'ura ta BVAS ma ba ya amfani da shi ba kamar yadda aka yi musu alkawari, aka shammace su.
A wannan magana yake kawai dai na hayaniya saboda ya faɗi zaɓe. Ka san faɗuwan zaɓe yana da nauyi. Wani aboki na ya ce mini da ya faɗi zaɓe gara ya faɗi daga jirgi.
To lalle fa.
So dole za a samu wannan matsalan. Amma duk abin da ya faɗa kawai ba akan tsari yake ba, saboda dokan INEC ta nuna akan cewa transmission, wato ɗaukan saƙon daga wurin da aka yi zaɓe zuwa INEC, ofishin INEC, wato sabon INEC, nan ne kawai yake cikin doka. Kuma a wannan dokan ya nuna akan cewa idan a wuri da ake ɗaukan saƙon babu intanet, wato babu yanar gizo-gizo, za a karɓa sai a ajiye a cikin wannan BVAS ɗin. Sai an je inda intanet yake sai a yi synchronizing. Amma haɗa duk ƙuri'un da za a tsarrafa su, sannan a gabatar da wanda ya nasara, baya buƙatan intanet. Ita ma INEC bai ma dace ma tun da farko idan ta tabbatar da cewa wannan IReV nata ɗin nan, wanda wuri da ake nuna IReV zan ce ko wuri da ake nuna result portal ɗin nan, result portal, shi wannan IReV ɗin bai ma dace su bayyana wa mutane za su yi amfani da shi ba idan suka san cewa bai da ƙarfi, saboda baya cikin tsarin ta.
Wannan dandalin. Da sai su yi shi a cikin sirri a tsakanin su ya su.
Sai su yi da cikin sirrin su tsakanin su ya su.
In yayi fa ni'ima, in bai yi ba dama ba su yi wa mutane alkawari ba.
Kuma BVAS devices nasu nan gaba ɗaya yayi aiki, babu inda ya failing. Kawai abin da suka yi shine sun kama ƙuri'a a ƙauye misali inda babu yanar gizo-gizo, ba yanda za su yi su tura kafin su shiga birane, wani lokaci yana ɗaukar lokaci har a samu intanet har a tura. Kuma idan aka ce za a jira sai duk gaba ɗaya result ɗin sun zo sun hau kan wannan wuri, za a iya shigar da ƙasar rigima, saboda karɓan ƙuri'un da haɗa su da sarrafa su da gabatar da su baya buƙatan a ce sai an jira result ɗin ya fito daga wannan hanyar transmission ɗin. Ba a buƙatan shi. To shine suka ce to tunda haka ne gara kawai mu yi da wuri-wuri, tunda mun samu result ɗin a hannu, mu hahaɗa, tunda dama haɗawan yana kan doka yadda muka yi, mu gabatar da wanda suka yi nasara, daga baya a ci gaba da ɗorawa akan BVAS ɗin. Yanzu ana ɗorawa, yanzu nake ga kusan kashi 93 daga cikin kashi 100 na result ɗin a riga an ɗora a wannan wuri.
Lalle haka su ma suka faɗa.
So babu wani matsala, kawai abin da aka fi an bi doka ne. Shi Dino Melaye ya ga sun faɗi ne clear ƙarara, ya san da cewa ba su je ko ina ba, shine yake nema a hargitsa wurin. Kamar yadda Orubebe ya so ya yi ma APC a 2015. Shi ma abin da yake buƙata yi ne, kuma kowa ya san Dino dan hayaniya ne dama, shi in ba hayaniya ba abinci, ka gane? So shine yake buƙatar a yi wannan hayaniyan. In baka manta ba, a wannan rana ficewa ya je press conference, ya tara sauran party, ya ce duk su bi shi, ya fita ya gaya wa al'umma kan cewa duk sauran party suka ki. Sai da Professor Mahmud Yakubu, shugaban INEC, ya kira fatuttuka da suke wurin, kowane party suka tashi, kowa ya ce ni party kaza ne, ina nan, ni party 16 har da APC suka zauna a wurin. Kawai Labour Party da Dino Melaye, ko kuma in ce PDP, su suka fice daga wannan wurin. Dama kuma su gida ɗaya ne, kan wallasa ɗaya ne, wuri ɗaya, daga wuri ɗaya suke, rigiman su iri ɗaya ne, su suka haɗa juna suka kashe juna. Don ba don Peter Obi ya fito daga kudu ba, ba za mu ci zaɓen nan ba. To fitowar shi daga kudu shi ya kashe mana Atiku. Sannan Kwankwaso da suka kora daga arewa kuma shi ya kashe mana Kwankwaso, ya kashe mana Atiku ta nan. Kaga daga nan muka yi nasara muka kada PDP. So saboda haka su suka haɗa kai suka gwara juna suka kashe juna, sannan shi yasa suka fita suka je suna jin haushin juna tare.
To honorable, to idan muka duba baya ga waɗannan ababe, mu dawo jam'iyyar ka ta APC. Mu kalli nasarar da Asiwaju ya samu, ya kake kallon wannan matsayin nasara da ya samu? Sannan kuma wani irin hasashe kake yi wa wannan shi ɗan takara naka da ya zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai jiran gado, irin yadda zai ɗauki ƙasar nan da yadda ya alkawari zai haɗa hannu da kowa, kuma ƙofan sa buɗe yake, ya yi maganan ma zai tattake har wajen su waɗanda da ya kada su a zaɓen, zai je shi zaɓe su don a ƙara wato haɗa kai domin a ciyar da ƙasar nan gaba. Ya kake kallon Asiwaju, tun da kai kana tare da mutumin nan ba yau ba jiya ba?
Sosai, wato mutumin nan yana ɗaya daga cikin mutum da na yarda da shi sosai a ƙasar nan, saboda na san yadda zuciyar shi yake, kuma na san tunanin shi na ci gaba ne. Ba ƙyashi, ba hasada, ba baƙin ciki. A kowane lokaci idan ya haɗu da kai yanzu haka, Abdul Fatah, ya ga yadda kake ƙoƙari, tunanin shi ya zaka ƙara gaba, ya zaka ninka yadda kake nan so 100.
Allah
Haka shi tunanin shi yake. So kaga duk mutumi da irin wannan ya samu shugabancin ƙasa, burin shi shine ya zai ninka kasan kashi 100. Yana da wannan a zuciya. So kuma idan ka dubi abubuwa da yana cin zaɓe, ranar da aka bashi certificate nashi na return, abu ɗaya da ya yi wanda ya burge kowa shine shugaban ƙasa baya wurin, ya gudu ya je har Daura, ya je shugaban ƙasa, gashi na kawo maka, ka sa mini albarka. Kaga wannan ya nuna ɗan halacci. Yana haka ya sake dawowa, a speech da ya yi a ranan, maganganu da ya yi yana karɓan wannan certificate ɗin, abu guda biyu ya yi wa magana a ƙasar nan. Na farko ya yi magana akan matasa, sai da ya minti 8. Gaba ɗaya abin da ya faɗa akan matasa ne. Na biyu ya magana akan mata minti 2, sai ya magana akan Najeriya gaba ɗaya minti 3. Cikin minti 15 ɗin nan ya fi fifita matasa. Ya yi magana sosai akan matasa. Saboda me? Saboda ya ga yadda ƙarfin matasan Najeriya yake. Mafi aksarin magoyan Kwankwasiya da kuma wanda suke bin Peter Obi gabaki ɗayansu matasa ne. Kuma ya san da cewa da a ce sun haɗe da za su iya kawo matsala. Kuma ya san matsalolin ƙasan. Shi yasa ya dage ya mai da hankali akan dole zan yi ƙoƙari ne tafiya da matasa a Najeriya, matasa su yi haƙuri su bani lokaci, zan shirya gwamnati, za a yi tafiya tare. So kaga idan ka kalli mutumin da yake tunanin haka, ya yi daidai. Bayan kuma da ya zauna ya karɓi baki a nan Abuja, sai ya tafi Lagos. Yana zuwa Lagos ya je gidan sarki, ya je ba da certificate, ya ce a sami ni albarka. So kaga idan ka dubi wannan, mutum ne wanda ya shirya. Sannan shi da kanshi ya ce zai je ya yi tattaki ko ya je gidajen waɗannan 'yan takarar. Suka ce a ba za su yadda ba. A lokacin suka fita suka yi press conference na cewa su sun ci zaɓe. Shi yasa ce to shikenan, tunda sun ce su ba sa son mutunci, kotu suke zuwa. To yanzu haka muna da SAN, wato Senior Advocate of Nigeria, manyan lauyoyi guda 13 wanda suka shigo suka ce suna so su yi ma Asiwaju yaƙi a je kotu.
da kuka tanada
Ai da su. Mu har ma mun rubuta, APC ta rubuta ta ɗauke su akan cewa gashi nan wayannan lauyoyin sun shirya, su su kawo nasu idan suna da wani hujja. Ba wani hujja, kawai sun faɗi zaɓe ne. So saboda haka ni ana tunanin wato mun yi nasara zaɓen Asiwaju. Sai dai kawai a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa duk wannan alƙawura da aka ɗauka, particularly alƙawura da aka yi wa Arewa, alƙawura guda 16 wanda mun rubuta su, mun tsara su, mun aje su, wayannan alƙawura guda 16 a kansu za mu tabbatar da cewa insha Allah kowane ɗayan su ya yi ƙoƙari ya cika burin wannan alƙawura.
Na'am, to amma a kafin mu dawo ga rikicin cikin gida na ita jam'iyyar APC din, za mu dan waiwaya baya. Idan ka kalli faduwar wato jam'iyyunku a wasu sassa a jihohin ƙasar nan, me ya jawo faduwar waɗannan zaɓuka? Duk da farko ka fara lissafin mazaɓar shugaban ƙasa jam'iyyar ku ta faɗi, mazaɓar shugaban jam'iyya ya faɗi, mazaɓar shi ɗan takarar ma kansa jam'iyyar ku ta faɗi, mazaɓar shi shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen shi ma jam'iyyar ku ta faɗi. Me ya jawo faduwar waɗannan wannan ɗin a jihohinsu?
Eh, wato maganin gaskiya shine mu kanmu muna da matsalolinmu. Kuma akwai mutanen Najeriya wanda suna ga kamar cewa barin APC ta dawo ba zai zame musu alheri ba, shi yasa suka yi adawa da mu. Wasunsu kuma suna jira ne a ba su kuɗi. Mu kuma ka san an hana mu kuɗi, ba mu samu mun sake kuɗi ta ko ina ba. Na uku kuma wasu sun zaɓa ne saboda addini, ai wannan dan addinin mu ne, bari mu je mu zaɓe shi ko ma ya ne. Na huɗu kuma wasu sun yi zaɓe saboda ɓangaranci, ai wannan ya fito daga ɓangaren mu, ya za mu je mu zaɓi wani? So wayannan abubuwan su ne factors da suka haɗe suka kawo mana matsaloli. Saboda yanzu idan ka duba misali shugaban yaƙin zaɓen namu, wato Lalong, ai jihar sa jiha ce dama tsakanin PDP da APC, amma ka duba Labour ne ta ci, ba kuma ba saboda addini. Idan ka koma Katsina, zaka ga cewa shi Atiku yana da tsohon relationship tsakanin shi da wasu family a can Katsina, family Yar'Adua. Kaga wannan ya gina kansa sosai jumawa.
Ya yi tasiri.
So kuma tasirin wannan shi ya bashi nasara. Idan ka koma Kano, ka Kwankwaso shi ma haka, yana da ƙoƙari ya gina matasa a jihar Kano, matasa suka saka mishi da alkhairi. Similarly, idan ka koma Nasarawa, shi Wadada da ya ci ɗin nan, wanda ya kada wato Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar mu A mazaɓarsa, ba komai ba saboda shi ma ya daɗe yana neman wannan wuri kuma an san shi.
mazaɓarsa.
So irin wa'annan abubuwan su ne suka haɗe suka kwaɓe suka kawo mana problem. Babban kuma abin da ya ƙara haddasawa shine rashin yin adalci daga cikin jam'iyya. A tsaya a yi zaɓe na tsakani da Allah na fidda gwani, sai a ƙi, sai a danne, a ce wannan shi kaɗai muka zaɓa. Sai wanda ya ji haushi kuma ya fice ya je wata jam'iyyar, ya je ko ya yaƙe mu ko kuma ya tsaya takara ya zo, kamar yadda ya faru kenan da shi Wadada. Ai Wadada ya tsaya ya nemi takara, aka danne shi, aka hana shi, aka ɗauka aka ba wani. Shi yasa ya fita ya je ZP, ya je ya samu nasara. So akwai irin wayannan cases ɗin da yawa wanda ya jawo mana matsaloli. Kaga kamar Gombe, the same matsala aka samu tsakanin shi gwamna da Goje. Gwamna ya ce to tunda haka ne, shi Goje ya ce tunda haka ne, to shikenan, ni kuma na cire hannuna a zaɓen ka, ni kaina kawai zan nema. Shi gashi ya dawo, duk gaba ɗaya sauran wuraren PDP ta cinye. So kaga yanzu ya sa ma jihar gaba ɗaya cikin rikici saboda wannan abubuwa. So idan ka duba irin abubuwa da ya ta faruwa kenan, but amma ina ga insha Allah tun yanzu mun samu shugaba na gari, cikakken ɗan siyasa, Ya san harkan al'umma, ya san yadda yake tafiyar da al'amuran shi, duk abin da yake na kan tsari. Duk wannan matsalolin namu na party zai canja. Kuma duk wani wanda yake tunani saboda shi musulmi ne, vice nashi musulmi ne, za a taiwaye hakkin wayanda ba musulmai ba, za su yi mamaki.
To amma me kake ganin cewar a zaɓen da za a yi ranar Asabar idan Allah ya kai mu, batun maganan a wato waɗannan zaɓen gwamnoni da za a yi, menene hasashen ka na ganin cewar waɗannan wurare da jam'iyyunku suka faɗi, Labour ta ci ko kuma waje wani je PDP ta ci, ba ka ganin cewar mutanen wannan wajen za su ƙara zaɓen abin da suka zaɓa ne tun farko? Ko kuma shin me kake hangowa, kasancewar yanzu idan ka ɗauki wasu jihohi, bari ba da misali da jihar Gombe da ka ambata, yanzu da ka dubi jihar Gombe, yanzu kawai APC wato mutum ɗaya kuke da shi, shi Sanata Danjuma Goje, da kuma majalisar wakilai sanata wanda shi ma duk sun fito daga wato yanki ɗaya ne. Shi kuna da APC kujera ɗaya da sanata guda ɗaya, to dukansu kuna da waɗannan kujeru biyu kawai kuke da su a jihar ta Gombe. Idan ka leƙa jihar ka ta Adamawa da ka fito, za ka ga mace ce wanda take da wato take neman zamowa wato ita take takarar gwamna a jihar din. Sannan idan ka dubi jihar Lagos, jiha ce wanda a yanzu matasa sun ka haro suka ce to tunda yanzu ba a ba su abin da suka zaɓa ba su a tunaninsu, to yanzu suna ganin cewar za su rama, za su dawo, za su nemi gwamna. Ba ka ganin cewar kuna da ƙalubale a waɗannan wurare?
A maganan gaskiya shine muna da ƙalubale sosai. Kaga idan ka duba jihar Gombe, faɗa ne na cikin gida wanda bai ma dace ya faru ba, ya zai faru. Kuma tun da har Sanato Danjuma Goje ya dawo, zai iya yiwuwa ya ce to shi kuma bari, kuma ya samu nasara, zai ce zai rama. Ka gane? So irin wannan sai ka rasa ta ina za ka sasanta shi. Sannan idan ka duba kamar jihar Adamawa, jihar mu, mace ce take takara, Sanato Binani, tana da ƙoƙari, tana da jama'a, talakawa na son ta, amma bata ja 'yan fati a jiki ba. So wannan shi yake kawo mata matsala ita ma. Kuma ba komai ba ne, saboda waɗanda suka kafa fatin, wanda suke shugabantan fatin, 'yan adawanta ne. So sai ya kasance sasanta ya zama matsala. Ita tana da nata taurin kai, su suna da nasu taurin kai. Sai aka tsaya haka ana ta tafiya a watse a watse, ka gane? So amma gashi nan dai muna gani ga nasara, amma kuma wannan matsalan yakan iya haifar mana ƙalubale. Similarly kamar Lagos, kaga wuri ne wanda wato fatin shi Tinubu take cin zaɓe tun 1999. Sai haka ana tafiya har aka zo aka naɗe hannu, aka kwantar da hankali, ana ga an gama wannan wuri, ba wani problem. Sai ga shi wani abu ya fito daga wani iska ya kawo mana Ya kawo mana matsala.
Guguwa.
So akwai matsala, dole ne mun san da cewa akwai matsala, amma abin da ya faru shine da yawa daga cikin waɗanda suka yi zaɓe da ya wuce a 25 kenan ga watan Fabrairu da ya wuce na shugaban kasa, da wanda aka zaɓi 'yan majalisu da senatoci kenan da reps, da yawa sun yi regretting, sun yi da na sanin waɗanda suka zaɓa, saboda wasu da aka zaɓe su ba ma kai, wasu ba ma su san ma menene ma yasa suka fito takaran ba. Kawai sunan su ne ya fita a wurin saboda sun samu bulus, kawai sai aka ce gashi sun ci zaɓe. Kamar a Lagos suna nan suna ta regretting. A Victoria Island, Eti Osa Local Government, aka je aka zaɓi wani wata dawo tsata wanda ba a san shi ba, bai san mutane ba, kawai ya je ya ɗauki Labour Party ya cika fam, sai ga ya ci zaɓe.
Subhana.
Ka gane? Similarly yanzu kamar nan Abuja. Nan Abuja, tun da aka yi Abuja tun 1999, Philip Aduda ɗan gari ne, ɗan bayi, yake cin takara, yake zuwa ya zauna musu sani da ya protecting interest nasu. Suka zo suka bi guguwa, aka ruɗa su yuyuyu, suka je suka zaɓi Labour Party. Yanzu ga iya garin su ba su da kowa. Ka gane?
To, lallai subhana.
A reps. Kaga irin wannan duk shine guguwan da ya ta faruwa, ya riƙa rurusa mutane. So saboda haka muna gani wannan guguwan mutane sun shiga hankalinsu. Yanzu ko a nan Kaduna, wani ɗan acaba ya ci Dan okada ya ci reps.
ɗan okada.
Me ma ya san yadda za ta tafiyar da harkan jama'a ba wai ina gaskantar da yan acaba ba. Shi ba bai da profile da zai iya Sam, ba komai.
Ma'ana bai yi niyya ba, bai yi tsari ba, bai yi wani shiryawa ba.
In ya je wurin zama kawai zai yi a bashi rabon shi ya ci, ba abin da zai yi, ba zai taimaka wa mutanen shi ba. So kaga irin wannan makantan shine nake ga mutane insha Allah za su yi ƙoƙari su gyara, ba za a shiga cikin shi ba. Ya kamata idan za a yi zaɓe a dubi cancanta, a dubi kuma tunda a sama APC ne, mu 'yan jihohi sai mu sani da cewa idan ba mu tura 'yan APC da yawa sun je saman ba, za a samu matsalan tafiyar da gwamnatin yadda ya dace. To saboda haka dole ne da idan Allah za a yi ƙoƙari a yi gyara. Muna fata a samu gyara a Adamawa, a zaɓa mana Sanato Binani a Gombe, a zaɓa mana Inuwa Yahaya ka gane, a Kaduna a zaɓa mana Uba Sani, sannan a Katsina a taimaka a zaɓa mana Dikko Raɗa.
A Gombe,
Duk dai wa'annan gwamnonin namu, jihohi da muke da matsala.
Amma honorable, ya za ka yi kuma da jihar Kano?
A yi ƙoƙari. Eh, to kaga Kano nan kan Akwai babban matsala, maganan gaskiya kenan. Akwai matsala sosai, saboda ni ɗin nan na yi karatu a Kano. Sannan kuma ni na sani wannan tsakanina da Allah, na ajiye siyasa a gefe, akwai abokaina da yawa wanda Kwankwaso 'ya'yan talakawa ne wanda ya ta ɗauka, ya gina, ya tura su suka je suka yi karatu ƙasashen waje suka dawo. So wannan abun zai yi wuya, ka gane, a ce za a cire shi da matasa a Kano. Wannan gaskiya ne, but amma mutan Kano sai su san abu guda ɗaya, shine gwamnatin Najeriya yanzu sama ba mu bane, ya koma kudu. Idan Kano ta tafi jam'iyyar adawa, za mu yi baƙin wahala kafin mu samu Za mu wahala sosai kafin mu samu mu gyara wani abu idan ta ɓaci daga sama.
Za a sha wahala.
To sai mu riƙa hangen nesa. Idan APC ta zo, a ce jihar Kano, jihar Kaduna, jihar Katsina, jihohinmu na North East, misali a ce Adamawa da Gombe da Yobe da Borno, idan muka samu waɗannan wurin muna da ƙarfi da za mu iya jawo wani abu yanzu daga Gwamnatin tarayya ta zo ta yi mana aiki.
Na'am, daga gwamnatin tarayya.
In ba haka ba, shugaban kasa zai ce ai jiha kaza ba namu ba ne, ya fara watsar da mu ko kuma wasu abubuwa haka, kuma yana da gaskiya saboda ya faɗi zaɓe. To saboda haka sai mu yi taka tsantsan, mu riƙa hangen nesa, mu riƙa duba, ba wai batun maganan a'a wane ya yi ƙoƙari, wane ya gina, wane ya yi, a'a. Kaman Kano, mun san da cewa yes, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a halin yanzu a siyasan Kano babu wanda ya taimaka wa al'umman Kano, mutane personally, wato human capital development, kaman shi. Amma a zaɓe da za a yi sai a duba sama da haka. Ya kamata Kano ta shiga jam'iyyar adawa bayan mun san da cewa party za ta koma kudu, ko kuma ya kamata mu zaɓi jam'iyyar cikin gida wanda idan aka je daga sama har ƙasa muna da hujjoji da za mu iya jawo wani abu daga tarayya ya zo mana jihohinmu na arewa? Saboda idan Kano ta kauce arewa, mun kauce gaba ɗaya arewa, muna cikin matsala, don a nan ne ƙuri'un suka fi yawa. Saboda haka ni a nawa shawaran wa Kanawa shine a yi haƙuri. Yes, an ba da members wato na State Assembly kusan 18, na Federal Assembly zan ce kenan, reps 18, an ba da sanatoci guda biyu, duka gaba ɗaya wa Kwankwaso.
Na Federal Assembly.
Wannan sakayyan yayi, Allah ya saka da alkhairi. Amma a zaɓen gwamna a yi haƙuri, a zaɓi APC, a zaɓi Gawuna, saboda ya je mu samu a yi mana defending interest na arewacin Najeriya daga Kano.
Na'am, a gwamnatin tarayya.
A gwamnatin tarayya, eh.
Na'am, to lallai wannan a kira dai ga wato su Kanawa ne idan sun ji wannan sako. To alhamdulillah, bari mu kalli rikita-rikita da kuma wato mu kalli a wato irin burin al'umma akan wannan ita sabuwar gwamnati. Irin yadda mutane suke hankoron cewar kawai lalle sai an yi da ni, a'a na sha wahala, wani dai kaza da kaza. Bari mu faro abun tun daga farko, mu kalli irin matsalolin da aka ta samu, rikice-rikicen cikin gida tun wajen zaɓen fidda gwani. An samu wani ɓangare suka ja nasu layin, wannan ɓangaren suka ja layi, abubuwa da suka zo suka ringa tafiya a cakuɗe, aka yi ta haƙuri, aka yi ta tutturawa har Allah ba shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu nasarar zamowa zaɓaɓɓen wanda aka zaɓa a matsayin wanda zai tsaya takara. Yau gashi Allah ya sa an waye gari ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai jiran gado. Sannan kuma idan ka duba irin zarge-zargen da aka ringa yi wasu a fadar gwamnati wanda suke gunzugulma ita wannan wato ita wannan tafiyar ta Asiwaju, wanda suke hana ruwa gudu, wanda ma suke son samsam ma kawai ba sa tare da shi kwata-kwata. Ina a kwana dangane da waɗannan rikice-rikice?
Eh to, ni a nawa tunanin shi Asiwaju wato jajirtaccen ɗan siyasa ne. Ya tafi da mutane, wasu sun juya mishi baya, sun butulce shi, wasu sun tsaya da shi har abada. Ya san da haka, ya sani tun yana shugaban Lagos, ya sani tun da ya zo ya zama shugaban wato kudu mafi maso yamma, wato South West. Ya sani kuma da ya zo ya shiga national politics, ya gagga matsaloli da ya faru wa gwamnatin Buhari, yadda aka yi ta shiga tsakanin shi da shugaban kasa, ba dan a ce su wato girmansu da kimansu ya kai su san kankantan abubuwa da ake so haɗa su ba, da yanzu sun balle tsakanin su ba. Duka suka yi wa juna haƙuri, suka fahimci juna, aka tafi. Ya san da cewa ko wanda suka yi shi tsakani da Allah, ya san da cewa kuma ko wanda suka yi shi ne saboda ba su da yadda za su yi. Ni na tunanin ya sani. To saboda haka wayanda suka yi aiki tsakani da Allah zai saka musu da alkhairi, wayanda kuma suka yi abu ba tsakani da Allah ba, in ya sani, to shi gaskiya mutum ne wanda yana wuya ya saka ma wanda ya saka mishi, ya mishi sharri, yana wuya ya saka da Yana wuya da haka.
To lalle.
Dole ka dubi tarihin shi a Lagos, haka yake. In kai masa alheri zai maka alheri, in baka mishi alheri ba zai cire ka.
Ba ruwanka, ba ruwan shi.
Haka yake shi. Haka yake. Idan kuma baka yi alherin ba, kada ka duba, zai ce zo ku tafi.
Ai akwai gwamnoni da wanda suka yi dan takarkaru da suka yi dan samu dan rikirkici da shi, kamar su Gwamna Fayemi da gefen su can. Ai an dan samu dan ƙananan matsala, kuma ka san dan samu dan matsala ma da ma vice president.
Kwarai da gaske.
Ai wannan duka suna nan a bayyane. Ba da ma kaga duk da haka, idan aka zo aka zauna aka yi sasantawa, ba da problem da su. A cikin gwamnonin can ai yana da matsala da Aregbesola, tsohon gwamnan Wanda yake minista kenan na cikin gida.
Tsohon gwamnan Osun.
So amma still kaga duk da haka idan suka zo ana tafiya ba tare da an samu matsala ba, yana kau da kai.
Kwarai da gaske. Ana kau da kai.
Amma shi mutum ne wanda in dai ka masa tsakani da Allah zai maka. Idan kuma ka masa makarkashiya, to zai yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa gobe baka yi ba.
To lalle wannan magana a dunkule kake ta wani rabul, wato inda ya masa makarkashiya, to wannan kuma kai ma ka jira ta magana.
Kai ma ka jira naka, wannan haka ne. So kuma haka wannan shine gadon siyasa. Me siyasa dama shine ka tabbatar da cewa ka kyautata ma wanda suka kyautata, sannan ka in ba za ka musguna, in bai dace ka musguna ba, maka kauce mu wanda suke musgunawa. Shine siyasa.
Na'am, to alhamdulillah, tunda ka ta wannan ɓangare din dama akwai tambaya makamancin haka na cewar sau da dama idan gwamnati ta zo ta akan samu wato 'yan bowa da kuma 'yan bora, wanda akwai wanda suke su na gaban gwamnati ne. Za ga wasu suna can a gefe, ba su sha wahala ba, ba su san lokacin da ake ta tashi asuba, a tashi da tsakar dare, a je wani waje a yi musu ihu, a wani waje a jefe su, wani waje a ƙi zuwan su, wani waje a hana su jirgi, duka irin waɗannan ababe din. Sai mulkin kuma ta zo, sai an kafa, sai ka je ga kuma su waɗancan wanda ba su san komai ba, su san zafin komai, su suke amfana da wannan mulki din. Shin ya kake kallon wannan gwamnati ta kasance, musamman ma ko da kuka sha wannan wahala?
Eh to, ni na gani kamar da idan Allah gwamnatin nan ba za ta zama irin gwamnati wanda za ta watsar da mutane da suka yi mata wato aiki sosai ba, misali wanda suka jajirce. But amma wani abu amfani kuma da zamu duba shine gwamnati tana nan kamar teku ne, kowa yakan iya zuwa ya shiga. Akwai wayanda su idan suka zo sukan iya samun dama saboda wani hikima da suke da shi akan wani abu wanda ba dole ne idan mutum yana cikin campaign yana da shi ba. Yakan iya faruwa, akan samu irin wannan abubuwa. So shi kuma shugaba wanda yake da bukatan cewa yana so a samu kawo ci gaba, wani lokaci yakan iya sakewa. Amma shi Tinubu da yake mutum ne wanda jajirtacce kuma ya san harkan siyasa, ko a committees da aka nannaɗa mutane na tafiyan neman yaƙin zaɓe, zaka ga yawancin mutane an sa su ne daidai da gurgudun kwazo da abubuwa da suka iya. Haka yake. To saboda haka daga nan za a iya tsakuro da mutane waɗanda suke da ƙoƙari a farnin da suka kware su, wato suka jajirce, a ba su wannan damammakin su yi. Wannan ni ina ga abu ne wanda zai kasance. Ba za a iya cewa ko wanda su ba abun da suka yi ba kuma su samu wani abu. Akan iya samun irin wannan, duk wani gwamnati suna da shi. Amma waɗanda suka yi ƙoƙari, ni ina da yaƙinin cewa Tinubu ba zai yadda su ba, ba zai wulaƙanta su ba, zai ba su damammaki kamar yadda suka taka rawan gani lokacin da suka ci, yadda aka yi har ya ci zaɓe, haka kuma zai ba su dama su taka rawar gani wurin taimaka mishi tafiyar da harkar gwamnati.
Zuwa yanzu waɗannan kwamitoci na yaƙin neman zaɓe da kuke cin kwamitoci daban-daban da kuka yi yaƙin neman zaɓe, kuka shiga lungu da sako na ƙasar nan, kafafen sada zumunta, mujallu, jaridu, gidajen rediyo, kuka ringa shiga ba dare ba rana kuna tallata wato hajojinku dangane da abin da shafi shi Asiwaju. Shin menene matsayar su waɗannan ko 'yan kwamiti ɗin a wajen shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa zuwa yanzu? A iya cewa yaya ake ciki? Akwai wani haske da kuke ganin cewar kuka hasko da kuke ganin cewar za ku iya yin ma'ana za a iya tafiya tare da ku?
Eh, da dan Allah, ka san sha'anin tsarin gwamnati, har yanzu yaƙin neman zaɓe bai kare ba. Yanzu muna ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ci gwamnoni tukuna. So har yanzu babu wani zama da aka yi na musamman
aka tsakanin waɗannan kwamiti da kuma
da kuma shi, don har yanzu muna kan yaƙin neman zaɓe, har yanzu muna kan aiki. Tunda shugaban ƙasa ɗaya ne, sannan akwai gwamnoni da kuma 'yan majalisu na So dole sai mun je an karasa wannan.
Kwarai da gaske.
Daga nan ne idan aka zo aka zauna, za a fara duba a ga a'a, wane ya dace a wuri kaza, wane ya kamata a musu kaza, wuri kaza ya kamata a gyara da kaza, kaza da kaza. Wayannan muna tunanin insha Allah ba zai kasance abin da za a rasa ba.
A kasancewar wannan mulki akwai mutane daban-daban a cikin wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe. Wasu yi ta korafin cewar ana nuna musu bambance-bambance na cewar a'a, saboda ana ganin cewar shi ɗan takara Bayarbe ne, kuma akwai Yarbawa sun danne wani ɓangare na Hausawa, kaza da kaza. Menene gaskiyan wannan?
A hawa, wannan magana ai wato sakamakon zaɓe ya karya wannan magana.
Na'am, shi yake
Saboda me? Saboda ai Arewa ita ta kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ni to the best of my knowledge, ni a na tunanin Arewa ita shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu candidate ne na arewacin Najeriya. Saboda idan ka dubi ƙuri'u da aka samu 8,700,000 da ta kawo shi nan, 5,300,000 daga arewa ta fito. 5,300,000.
Cus.
Eh, daga arewa ta fito. Ka gane, kai ƙuri'u da aka bashi a arewa maso yammacin Najeriya ya fi ƙuri'u da ya samu a yankin shi kudu maso yammacin ƙasan.
Na'am, inda ya fito.
Ya fi. Abin da aka bashi a nan arewa maso yammacin Najeriya, an bashi ƙuri'u 2,600,000. Sannan a yankin da ya fito an bashi ƙuri'u 2,100,000. Kaga yi magana ya kare, mu muka kawo shi.
Kwarai da gaske.
To kuma idan shi mutum ne mai adalci yadda muka san shi, haka zai tafiyar da alkan mulkin shi. So babu wani wanda zai fito ya ce ya fito daga yankin su a Yarabawa, kawai a zo a ce an take duk yan arewa saboda ai su ne lokacin su.
Ma'ana mutane su kai da wannan zarge-zargen.
Eh, babu. Idan aka ce za haka, ba a yi adalci ba, ba a yi demokradiyya ba, kuma ba a yi niyan a sake dawowa shekarar 2027 ba. Ka gane abin da nake nufi? So shine idan har ana so a tafiyar da adalci, dole ne a kyautata ma arewa saboda alkawari da ta cika da kuma ƙuri'u da ta kawo da tabbatar da cewa an ci nasara. Wannan abun arewa ne ta yi. Ba wani wanda zai fito ya ce ai shi dan Lagos ne saboda kai sun kada Lagos din. Mutane nawa ya gina daga Lagos? Yanzu dole sai shi da kanshi, ni a nawa gani, a matsayina ni yanzu haka, idan ni ne Asiwaju ya gina kamar yadda ya gina wasu a Lagos, wallahi tallahi ko kamfen ba zai zo Adamawa ba. Ko kamfen ba Komai zan ce mishi ya je ya kwanta, wallahi zan kawo Adamawa.
Za a kawo masa Adamawa.
Amma a ce ka dubi mutane da ya gina, ministoci guda nawa, directors na parastatals guda nawa, sannan ga komai da komai, ga damammaki, ga private individuals da suka samu kuɗaɗe a gwamnatin shiga mai wai ya faɗi Lagos. Wai a ce wai Lagos saboda Allah ya ƙuri kasa da miliyan 1 aka fito aka yada wuri da ake da waɗanda suka yi rijistar zaɓe sun kai miliyan 6. Wannan abin kunya ne yayi. Sun ba mu kunya. Saboda ƙuri'u da ya samu a Lagos, a Kano ya fi sosai da kusan 200,000 ƙuri'u da ya samu a Lagos.
Kwarai da gaske.
A Kano, bayan mun faɗi Kano fa, amma ƙuri'u da ya samu a Lagos ya fi ƙuri'u da ya samu a Kano, ya fi ƙuri'u da ya samu a Lagos da kusan 200,000. Wannan abin kunya ne. Dukansu ministoci suna nan suna hawa manyan motoci, sun daga gilasai, ga security ta ko'ina, ba sa zuwa wurin jama'ansu, ba sa kyautata wa jama'ansu, ba su san darajar mutane ba. Sun je sun sa ya faɗi zaɓe a jihar sa. Wannan abin kunya ne. To saboda haka dole ne yanzu shi da kanshi dole ya koma zai je tabbatar da cewa an ci zaɓe, an je yaƙin zaɓe. Ya kamata a ce yana tare da mutane saboda shi shugaban ƙasa ne yanzu, kusan shugaban ƙasa ne mai jiran gado. Amma shi ma dole sai da ya je canza yaƙin zaɓe da shi. Kaga irin wannan ni a wuri na sun faɗi. So babu wani wanda zai zo ya ce wai zai kawo wani korafi, ai su yan gari ɗaya ne, kaza da kaza, idan ne mutane da an so a yi a campaign. Amma ya nuna yanzu clear ba za a iya ba, saboda duk da makarkashiya da wasu zagaye-zagaye da suka yi suna nuna su za su danne kowa, sun je garin su sun faɗi.
Wanda suka ta nuna Na'am, sun gagara kawo inda suke.
To me za su Sun gagara kawo inda suke, to me za su ci? Kaga babu wani abu da za su ce ni a nawa tunani.
Na'am, to bari mu dubi wani babban batu wanda kusan kowace gwamnati takan zo da irin waɗannan mutane, musamman ma wadda ake kiran su cabals, wanda suke zagaye da shugaban ƙasa, sai abin da suka ga dama za a yi, sai abin da idan suka ce yau a yi kaza za a iya yi, suka ce a bar kaza. Duka waɗanda ana ganin cewa su suka hana ma, su suka yi wa maƙarƙashiya ma gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suka hana ruwa gudu, sai abin da suka ga dama suke, wanda wasu ma da yawa suka ba da dama suka kawo yaran suka sace dukiyan ƙasar nan. Me kake hangowa a mulkin nan da za ku yi kafa na shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Shin irin waɗannan cabals ɗin za su yi tasiri, irin waɗannan mutane ci ma gidan gwamnati?
Eh, wato babu gwamnati a duniya da ba su da cabals. Wasu wurare ana kiransu kitchen cabinet. Ka gane, akwai wannan. To shi kanshi Tinubu ba zan iya mishi tsammani babu wannan ba, za a iya samu. Amma akwai tsari da yake yi wanda yakan iya magance irin wannan matsaloli idan ka wato kamanta da yadda ya tafiyar da harkar mulkin shi a Lagos. Da ya zo akwai cabals suna nan suna bin shi a jiki kullum. Duk inda zai je suna nan suna bin shi. Duk inda kaga hoton Tinubu za ka gan su. Duk inda kaga taro za ka gan su. Duk inda ya zauna zai meeting za ka kalle su, suna nan. Amma ba wani aiki da suke da shi. Babu wanda ya dora shi a wuri wanda yake da muhimmancin ci gaban Lagos, babu. Ya basu kawai mutane da za a zauna a falo a sha shayi tare, a yi hira tare, a ɗan yi labarai tare. Amma inda ya zo harkan gwamnati, akwai waɗanda ya tura a gaba suke mishi.
Kamar lokacin commissioner justice Osinbajo ne, ba za ka gan shi a wurin ba. Sannan shi Fashola chief of staff ne, ba za ka gan shi a wurin shan shayin nan ba. Sannan su Ambode suna accountant general, ba za ka gan su a wurin shan shayin ba. Ka gane? Haka ya tsatsara. Shi Sanwo-Olu commissioner ne lokacin, na revenue ne ko na mene, shi ma ba za ka gan shi a wurin ba. Haka ya tuttura su duk, ku je ku yi ta aiki. Sannan su wayannan cabal ɗin sai kirkiro da wani tsari ana kiran shi Governance Advisory Council a Lagos ɗin. To wannan Governance Advisory Council din sai ya tara su a ciki.
Ya musu da yawa yawan taron shan shayi.
Ya zama kamar gidan dattabai ne. So duk abin da ake samu na gwamnati, kana da dama za ka yi maganar shugaban kasa, kai ma alheri ya zo maka da sauransu, tun duk abin da ya dace da wanda ba a rasawa a tsarin alfarma da gwamnati. To amma baka da wani sai akan abin da za a yi na muhimmancin ci gaban al'umma. Idan kai harkan ka ba harkan ilimi bane, ba za ka zama ministan education ba. Idan harkan ka ba harkan agriculture bane, kuma baka da jajircewa da zaka iya tura agricultural transformation plan, ba zai baka ba. Amma za ka zauna da kai, za a dan ci abinci, a dan yi magana, ka dan ba da naka shawarwarin aji, amma ba zai hana a barin waɗanda suka dace su yi abu su yi ba. Shi haka na ga yake tsarin al'amuran.
In wani kasafi ya zo a ɗan yi da mutanen.
So ina kyautata Yawwa, so ina kyautata zaton abin da zai kenan, zai tara wa'annan cabal ɗin, a sa su a wannan council ɗin, a riƙa shan shayi da su, ana hira, amma waɗanda suke aikin suna baya. Eh, to haka yake tafiyar da al'amuransa.
To idan muka duba irin matsalolin da aka ringa samu, bai dan duba in mu dan waiwaya da mu baya, za ga cewar da yawa ana zargin wasu sun yi ta makarkashiya, wanda wasu ma aka ba su kuɗin yaƙin neman zaɓe ne amma suka handame, suka ƙi su yi, wasu kuma aka ba su suka je suka yi wa kansu. Waɗannan mutane waɗanda ake zargin sun ci amanan tafiyan ita shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda suka yi makarkashiya, daga cikin su ma ana ganin watakila ba za a rasa wasu gwamnoni ba, wasu sanatoci ne, wasu ma wasu mutane da ya yadda da su, ya amince da su, ya zawo su, ya ba su kuɗi domin su masa aiki, amma kuma daga ƙarshe suka ci amanarsa. Ya kake kallon wannan zargi da ake ta? Shin akwai haka ɗin a cikin?
A akwai. Kasanci tafiyar siyasa dole ne. Akwai wayanda su Labour Party ma suka yi, akwai wanda PDP suka yi, akwai wanda kansu kawai suka gina, suka ki sake kuɗi saboda a taimaka a yi tura mutane su je su yi zaɓe. Ai shi yasa in ka kula za ga zaɓen inda muke da wato ƙuri'u da yawa ma mutane da yawa ba su fito ba, saboda babu wani yunkuri da aka yi na tabbatar da cewa sun fita sun yi zaɓe. So kaga irin wannan duk matsaloli ne. Kuma ni based on abin da dai na sani, wallahi ya sani duka, duk abin da ya faru ya sani. Wanda ya ba su aiki su yi tsakani da Allah, suka je suka yi tsakani da Allah, ya sani. Wanda kuma ya ba su suka yi amfani da shi makansu, ya sani, ya bari kawai. Ka san sha'anin idan mutum Allah ya baka girma da kuma misali zuciyanka na da faɗi, so wasu abubuwan zaka gani ne kawai sai ka kau da kai.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba zai sake sa gobe ya je ya sake irin wannan mistake din bai sake baka, saboda ka riga ka ci rabonka. So yayi wannan, an yi, akwai wanda suka yi, an ba su, suka aiki da shi, suka zauna a kai. Kuma ya sani, domin wasu su in ka zauna da su irin wanda suke kusa da shi sosai, zaka je suna magana, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, ba damuwa, za mu kawo gyara. So kaga so an sani kenan.
Kwarai da gaske. To batun mukamai, menene hasashen ka dangane da cewa yanzu wasu suna can ma yana ganin cewa wannan shi yana ganin cewa shine zai zama minista, wani yana ganin cewa a tura shi wata ma'aikata, wani kaza da kaza. Ya hakan da wajen taron mukamai zai iya kasancewa?
Eh, ka san sha'anin mulki kowa ya fara nema. Mutane da yawa wasu suna dan lobby da sauransu, a ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Mutane da yawa, mu mun yi alkawari in ka ci za ka ba mu kaza, ba a rasa wannan. Amma ni abun da na yi masa sani a matsayin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutum ne wanda idan ba shi ne ya ce ya amince ga kaza zai yi ba, to duk abin da ake faɗa kawai wasa ne.
To fa.
Baya kan tsari. Dole sai an jira ya gama tantancewa, ya gama tsarin shi, kafin nan zai fito daga waɗanda yake so su zama kaza. Ba zai hana kowa ya zo ya ɗauki takardun shi ya miƙa ya ce yana buƙatan wani abu ba, ba zai hana ba.
Wata alfarma.
Za a karɓa aji. Amma daga baya shi da kanshi zai tantance ya zaɓi waɗanda suka dace su tafiyar mishi da tsarin da ya so ya zo da ya zo da shi wa Najeriya a wannan kundin tsari da ya tsara wanda ake kira Renewed Hope Manifesto. Waɗannan su zai zaɓa. Ni a nawa tunanin kenan. So za a yi ta zuwa mutane da yawa. Yanzu ka gani na gara an fara ma campaign na Senate President.
Kwarai da gaske.
Ka gani wasu suna ce Akpabio, wasu suna ce Orji Uzor Kalu, wasu suna ce Ahmed Lawan ya dawo, wasu suna ce Barau Jibrin Maliya. So kaga an fara wannan.
To lalle fa.
So wannan haka yake, gwamnati ne. So amma dole sai shi da kanshi ya zauna tukuna za a tabbatar da gaskiyan al'amari akan su waye yake so tafi da su. Sai ya fito daga bakin shi.
Eh, ƙwarai da gaske. To idan muka dawo a gurguje, na ga lokaci na ta hararo mu. Idan muka kalli a tsarin, duk da ma a farkon shirin ka yi bayyana cewar yadda ita arewacin Najeriya suka yi ƙoƙari suka ba wa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u sosai fiye da ko ina a ƙasar nan. Me kake ganin tabbaci kuke da shi, wani tsayawa tsayin daka za ku yi Ma'ana ku ga cewa lalle lalle wannan alƙawura ɗin da ka lissafa guda 10 da yawa arewacin Najeriya, a tabbatar da cewar an biya 'yan arewa bukatunsu, musamman ma sha'anin tsaro da ya addabi arewacin ƙasar nan.
Eh, gaskiya alƙawuruwa guda 16 ni na lissafa su tsaf daga cikin manifeston shi da kuma abubuwa da yake faɗa idan ya zaga. Wasu mun yi hirarraki ma da kai
Kwarai da gaske.
So yanda ake shiri shine, ni ya nawa tunanin yanda ya kamata mu yi, lokaci ya zo duka mu 'yan arewa mu haɗe, mu zama muna da baki ɗaya, mu sa al'ummanmu sama da personal ra'ayinmu. Kada mu yi abin da ya faru kwanakin baya lokacin gwamnatin Jonathan, har da ma da wasu a cikin gwamnatin Buhari. Zaka ga suna complain akan mutum zai zo da babban garin shi cikin mutunci da kima, amma yana zuwa gaban ka zai ce, "Ɗana ina so a bashi wuri kaza, matata ina so da samu kaza, akwai wani dan addana ko dan kanina ko wani dan wana ko kanin matana."
Duk dai.
To shine matsalar da muke samu a arewa, shi ya hana mu ci gaba. Mutum zai taso, gashi babban abu da ya kamata ya je yankin ka ya taimaka wa mutane miliyan 1, sai ka take shi, ka karɓi bai fi kashi 1 ba kaf kawai ka sa aljihunka saboda kai da yan wanka, kashi 99 ya tafi wani wuri. Shi yasa idan ka dubi gwamnatin Buhari, zaka ga an fi kashe kuɗi a kudancin Najeriya sama da na kashe arewacin Najeriya, saboda mutanen mu na arewa wasunsu idan suka samu dama kansu kawai suka sani.
Subhana.
So yanzu lokaci ya zo wanda mulkin bata hannun mu, tana ta koma kudu. Nuna mulkin na kudu, mu yan arewa ci gaban mu shine haɗin kanmu da kuma tsayawa akan alƙawaruruwa da mutumin nan ya ce zai mana a arewa. Idan muka watsar da alƙawuran da kanmu, bai da hujjan da zai yi. Idan mu ba mu tsaya mun ce wannan Lake Chad din sai an yi recharging nashi ba, wannan Baru Port sai an yi expanding nashi ba, wannan misali River Niger da River Benue da ya ce zai dredging nan sai an yi ba, wannan Kolmani oil well da aka samu a ci gaba da tabbatar da shi, da kuma rijiyoyi mai da aka sake samu a nan Nasarawa za a je a tona su duka, su lithium da aka yi discovering a wurare kamar Kaduna duk ya ce za a yi amfani da su, gold da suke Zamfara ya ce duk za a tsaftace su a gyara ana fitarwa. Duk wa'annan, Mambila Plateau, wannan wuri da aka ce za a kawo mana electricity, dole sai an je an gyara shi. Wa'annan abubuwa da yawa, agricultural transformation da ya magana akan zai canja harkar noma ya zama harkar sarrafa masana'antu da za su fitar da abubuwa manya, da kuma harkar almajiranci da ya ce zai zamanantar da shi, da irin wayannan abubuwa ga sunan da yawa. Dole sai mun tsaya mun tabbatar da cewa ya yi wannan. Kuma shi mutum ne mai riƙe alkawari, in ya ce zai yi, zai yi. Amma idan kana da niyya ka ce za ka yi abu, wani ya take ka tura, ya take ka tura, ya take, ya za ka yi? Tunda shi ne mai gida ya ce shi gara ka bashi abin da zai sa aljihu, ba sai ka wa mutane ba, kaga za a samu matsala. To saboda haka yanzu dole ne mu yan arewa mu haɗe kai.
To a ƙarshe, a cikin sakanni, bari mu baka dama ka yi kira. Menene saƙonka ga al'umman ƙasar nan?
Eh, wato sakona ga al'umman ƙasar nan shine mu yi haƙuri, tunda har Allah ya kawo mu lokaci da mun samu shugaban ƙasa, mu kwantar da hankalinmu, mu masa addu'an alkhairi. Mutumin nan ina da kyakkyawan zaton cewa ya zo da alkhairi ne sosai, kuma Allah ne ya bashi dama ya ci mulkin ƙasar nan. Ba wani effort, duk yadda ka duba, duk yadda kai calculation, zaka ga kawai Asiwaju zaman shugaban ƙasar Najeriya kawai Allah ne. Saboda duk abin da ya kamata a yi ya faɗi zaɓe an yi, ya faɗi, ya faɗi, amma Allah ya zo ya ƙi, Allah ya bashi. Saboda haka mu yadda da zaɓin Allah, mu yi biyayya da shi, mu tabbatar da cewa mun bi doka, mun bi tsari, mun ba shi goyon baya sosai, sannan kuma mu mishi addu'an alkhairi, sannan mu taya shi ya samu ya ci gaba, don ci gaban shi ci gaban mu ne.
Na to honorable, muna godiya, Allah sa mu ji alheri daga wajen ku, musamman ma ganin cewa za ku tsaya tsayin daka domin kwato ita arewacin Najeriya haƙoƙinta. Muna fata Allah ba da ikon haka. Muna godiya da wannan ziyara da kawo mana, sai kuma wani lokaci idan muka neme ka, idan muka samu lokacin ka, mu ƙara gayyato ka a wani lokacin. To masu kallon mu, duka duka na muka kawo ga ƙarshen shirin. A cikin shirin namu na yau muna ba da haƙuri saboda wato rashin buɗe muku layi da bamu yi ba. Wannan kuma ya biyo bayan wasu dalilai ne a kaman wanda suka sha ƙarfe mu, tare da fatan za ku yi mana afuwa da kuma karɓan uzurin mu akan wannan, tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Adamu Garba daga jam'iyyar APC, inda kuka ji muka tattauna dangane da wato nasarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da abubuwan da ake ganin za su iya biyo baya, tare da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.